Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 52 tare da ni admin nan daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin arwalla. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana yin arwalla da wani ruwa wanda bai halatta a yi arwalla da shi ba, to alama ce da take nuna cewa yana cikin kunci, sannan kuma yana ta jiran cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa wannan kuncin, sai dai kuma wannan kuncin ba zai yaye ba. Idan kuma mutum ya kasance ya yi wani kasuwanci sai ya gan shi yana yin arwalla da wani ruwa wanda bai dace a yi arwalla da shi ba, ko kuma ya gan shi yana yin sallah ba tare da yana yin arwalla ba, to alama ce da take nuna cewa zai faɗi wanwar a cikin kasuwancin nan da ya faɗa. Idan kuma mutum mai mulki ne ya yi mafarki cewa yana yin sallah babu arwalla, to alama ce da take nuna cewa ba zai tara wasu runduna waɗanda suke masu ƙarfi ba. Idan mutum ya kasance ya ƙware a wani aiki sai mafarki cewa yana yin sallah babu arwalla, to alama ce da take nuna cewa burinsa ba zai cika ba. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana yin sallah ba tare da arwalla ba a wani guri wanda kuma bai dace a yi sallah a wannan gurin ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana cikin damuwa, sannan kuma ba zai kuɓuta ba daga cikin wannan damuwar. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya yi arwalla wacce take cikakkiya kuma da ruwan da ya dace a yi arwalla da shi, to alama ce da take nuna cewa ko dai akwai wata amana a hannunsa wacce zai danka wannan amanar, ko kuma zai je ya ba da shaida, ko kuma zai biya wani bashi da ake bin sa. Muhammad bin Sirin sai ya rufe wannan babi da wani hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga wani mutum a cikin al'ummata ana ta masa azaba a cikin kabarinsa, sai arwallarsa ta zo ta cece shi daga wannan azabar da ake masa. To wannan hadisi dai da Muhammad bin Sirin ya kawo hadisi ne wanda yake dogo, wanda Tirmidhi ya ruwaito shi daga Abdurrahman bin Samura radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai dai kuma al-Imam As-Sakhawi da kuma Ajaluni duk sun raunata wannan hadisi. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki sallah ta wuce shi, ko kuma ya ga ana yin sallah a lokacin da shi kuma yana cin yana yin arwalla, to alama ce da take nuna cewa akwai wani al'amari da yake so ya cika wannan al'amari, sai dai kuma ba zai samu dama ba na cika wannan al'amari, ko kuma yana neman wani abu amma ba zai samu wannan abin ba. Sai dai in ya zama na cewa a cikin mafarkin ya ga cewa ya cika arwallarsa sannan ya zo ya yi sallah, ko kuma ya ga cewa arwallar tasa ta cika. Haka idan mutum ya yi mafarki yana yin wankan janaba, to idan a cikin mafarkin ya ga cewa ya cika sa wankansa, to alama ce da take nuna cewa al'amuran da yake nema, abubuwan da yake nema zai same su. Amma idan ya zama na cewa bai cika wannan wanka ba, to alama ce da take nuna cewa ba zai samu wannan abin da ya sa a gaba ba. Haka ma ko da taimama ce mutum ya yi mafarki yana yi, in dai ya cika taimamarsa to kamar ya cika arwallansa ne ko wankansa. Haka in bai cika ba, kamar bai cika arwallansa ba ne ko kuma bai cika wankan janabansa ba. In dai ya zama na cewa a wannan mafarkin ya haɗu da wani dalili wanda shi ne yake janyowa a yi taimama, ma'ana na rashin ruwa. Malaman fassarar mafarki suka ce daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi arwalla domin ya yi sallah, ko kuma ya yi arwalla wacce ake yi don sallah, ko kuma ya yi wanka, to alama ce da take nuna cewa zai fi ƙarfin wani abu wanda aka sata a wajensa, ko kuma ya zamana cewa wani abu da aka sata a wajensa zai dawo wajensa da wuri, sannan kuma zai samu farin ciki. Idan ya kasance a lokacin ana bin sa bashi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa wannan bashi. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wani tafki wanda yake ya cika da ruwa, to alama ce da take nuna cewa zai samu girma da ɗaukaka.
Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa kamar yana yin wanka amma bai cika wankansa ba, to alama ce da take nuna cewa wasu abubuwa da yake nema ba zai same su. Shi kuma Nabilisi cewa yayi idan mutum ya yi mafarki yana da arwalla, sannan ya zo kuma ya ƙara yin arwalla da ruwa wanda yake mai kyau bayan a dacen ya yi arwalla da ruwa wanda yake mai kyau, to alama ce da take nuna cewa zai ƙara ɗaukaka, zai samu haske akan haske. Sannan kuma Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki yana yin arwalla ko kuma ya yi mafarki ya yi arwallarsa ya cika sata, to alama ce da take nuna cewa bukatarsa za su biya. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya yi arwalla da wani abu wanda bai halatta a yi arwalla da shi ba, kamar nono ko zuma ko kuma wani abin makamancin haka, to alama ce da take nuna cewa ana bin sa bashi. Malaman fassarar mafarki suka ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya yi arwalla a masallacin Ƙudus, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya fito daga masallacin Ƙudus, to alama ce da take nuna cewa zai yi tafiya, zai yi wata tafiya wacce zai samu wani alheri. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi arwalla ko kuma ya yi wanka a cikin kogi ko kuma da ruwan kogi, to idan ya kasance mutum ne mara lafiya, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lafiya. Idan kuma ya kasance mutum ne wanda ake bin sa bashi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa wannan bashin. Idan kuma ya kasance mutum ne wanda yake cikin kunci, to alama ce da take nuna cewa kuncin da yake ciki ya zo ƙarshe. Idan kuma ya kasance yana cikin tsoro ne, to alama ce da take nuna cewa zai samu kwanciyar hankali. Idan kuma ya kasance yana cikin kurkuku, to alama ce da take nuna cewa lokacin fitowarsa daga kurkukun ya zo. Wanda ya yi mafarki cewa ya ba wani mutum ruwan arwala, to alama ce da take nuna cewa zai taimaka ma wani mutum wanda wannan mutum mutum ne wanda yake da riko da addini, ko kuma wani mutum wanda yake mai riko da addini zai taimake ka. Shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi arwalla, sannan kuma arwallan nan da ya yi, ya yi arwallan ne da ruwa wanda yake mai kyau, sannan kuma ya cika wannan arwalla, to idan wannan mutumin yana cikin ɓacin rai, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa kuncin da yake damunsa. Idan ya kasance ana bin sa bashi, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa bashinsa. Idan ya kasance mara lafiya ne, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi. Idan ya kasance mutum ne mai yawan aikata sabo, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa, sannan kuma ya gafarta masa zunubansa. Idan ya kasance mutum ne wanda yake cikin tsoro, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kwanciyar hankali. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa yana yin arwalla amma bai cika sa wannan arwalla ba, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da yake nema amma ba zai samu ba, ko kuma yana son ya yi nasara akan wani guri amma ba zai yi wannan nasara ba. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi arwalla da wani ruwa wanda wannan ruwan ruwa ne wanda yake mai zafi, to wannan mafarki ba mafarki ba ne mai alheri. Ibn Shahin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki zai yi arwalla amma sai ya nemi ruwa ya rasa, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da yake nema kuma zai samu wannan abun, amma fa sai ya sha wahala sosai. Ibn Shahin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki cewa yana yin arwalla, sannan kuma a lokacin da yake yin arwallan nan yana da janaba a jikinsa, to alama ce da take nuna cewa zai shiga cikin wani ƙunci ko kuma zai faɗa cikin wani tsanani. Shi kuma Ibn Gannam cewa ya yi idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi arwalla sannan kuma ya cika arwallarsa, to alama ce da take nuna cewa idan yana cikin tsoro zai samu aminci, sannan kuma zai kuɓuta daga halaka. Sannan ya ci gaba da cewa Domin Annabi Musa alaihi salam ya kasance yana umartar Banu Isra'ila da su yi arwala idan suka ji tsoron wata runduna wacce ta zo za ta afka musu. Sannan Ibn Gannam ya kawo wannan hadisi wanda a baya na kawo muku shi, wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga wani mutum daga cikin al'ummata wanda ake azabtar da shi a kabari, sai arwallarsa ta zo ta cece shi. Wannan hadisin dai na yi muku bayaninsa a baya, saboda a haka a nan ba sai na ƙara maimaitawa ba. Ni admin nan a nan zan taƙaita. Na ɗauko muku bayanai wa'inda malaman fasarar mafarki da yawa sun yi. Za ku ga cewa idan na kawo na wani malamin sai in kawo shi a taƙaice. To na yi haka ne saboda abin da ya faɗa wani malamin ya faɗa, kuma na kawo muku a wannan darasi. Sannan kuma ina neman afuwar ku kasancewar a yanzu ba ma sakin muku bidiyo akai-akai, sannan kuma kun yi mana tambayoyi masu yawa amma har yanzu ba ku da ansoshinsu ba. To haka ta faru ne saboda abubuwa sun mana yawa, wannan yanayi ne na aiki. Ku mana afuwa, muna nan dai ba mu manta da ku ba. Muna ƙara godiya a gare ku, mun gode. Mu kasance a darasi na gaba daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara.